أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 26 ne ga watan Al-Muharram, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 15 ga watan tara shekara 2020, inda muke gabatar muku da darasi cikin littafin babban malami Taqiyuddin Hilali, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. Wannan ita ce halka ta 231. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka kuma ba mu ikon riƙo da ita, sannan ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka kuma ba mu ikon nisantatta don tsarkin sunayenka. A jiya mun fara magana inda malam yake faɗa cewa wa tuwfiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya rasu ba'ada an akmala Allahu dina, bayan addini ya cika cikar da bai buƙatar a ƙara wani abu ko a rage. Shi yasa saboda addini ya cika bayan aya na al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ayar ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala yawa mutanen duniya magana ta ɓangaren wahayi ita ce ayar da ta zo a Suratul Baqara bayan da Allah ya gama magana a kan riba, tun daga inda ya fara cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai ya ce dalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Allah madaukakin sarki ya faɗa masa cewa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta siye da siyarwa, sannan ya haranta riba. Da haka Allah sai ya ce musu faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, daga yau duk wanda wa'azi ya zo masa daga wajen Allah cewa cin riba ba kyau, fantaha, to ya hannu ya bari, falahu ma salafa, al'amarinsa wato abin da ya faru, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya zo yi magana cewa dukiyar da duk riba ta shiga ciki yana shafi albarkar ta yi, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Sannan ya zo yi maganan innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To daga nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya yi kira ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba, ku ji tsoron Allah ku daina cin riba, in kuntum mu'minina, in dai kuna da imani. Fa in lam taf'alu, in ba ku bari ba, fa'adanu bi harbin min Allah wa rasulihi, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Ya zo yi maganan a jinkirta mu wanda ke cikin bashi in ya shiga matsala, wa in kana zo usaratin fa najratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah yi wa mutane ta ɓangaren wahayi. Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiru bai sake cewa kowa komai ba, sai ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wunin da turja'una fihi ila Allah, za a mayar da ku wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin ma kasabat, sannan za a cika ma kowace rai abin da ta yi na aiki, wahum la yuzlamuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu wanda za a zalunce shi wani abu. To wannan maganar daga nan Allah bai ƙara cewa kowa komai ba inda ta fuskar wahayi ne. To shine wa taraka ummatahu, annabi ya bar al'ummarsa ala ahsani ma yuriduhu, akan mafi kyawun abin da yake nufi laha gare ta. Walam takun hunaka auradun, a lokacin ba a samu wasu auradai ba. Akwai shibohi da suke kawa cewa ai ba a samu mazhabobi ma. A yayin da ake maganan malaman ku na ɗariƙu, kiyasan abin da ya shafi batil.
Domin ko ba kome, su malaman mazhabobin nan dukkan su sun rayu a cikin alƙurun ɗin da ake ce musu alƙurunul mufaddala. Ko kuma malaman ku sai kaga ta bakin ƙala rawi da aka ce malami magajin annabi, ya ce to shi dai yana son annabi, ya ce duk wanda za ka duba sai ka ga sa'an ka ne. Wani malamin ma sai ka ga a kayi zamani da shi, sannan haka an ƙoƙarin da ƙarfin tsiya an ɗorawa mutane shi yadda ka san wani annabi ne, Allah ne ya aiko shi. Babu haɗi. Wala shuyukhu turuqin, ba a samu shehunan ɗariƙa ba a wayannan alƙurunin mufaddala ɗin, ba a taɓa samun wani malami da ya ɗariƙar sa ba da auradunta a zakarunta. Wannan wani abu ne sabo aka zo wa mutane da shi da sunan addini. Wala zawaya ko kuma wata zawiya, wala takaya. Fa yajibu ala kulli muslimin, ko wata takaya, wajibi ne ga kowane musulmi an ya kuna alama kana alaihi rasulullahi wa ashabuhu. Dole fa addini fa wallahi ya zama haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, haka sahabbai suka fahimta. Wala yuzidu ala zalika shay'an, mutum ba zai ƙara komai akan wannan ba. Li'anna ziyarata fil kamili, domin ƙare cikin abin da iriga ita naqsun, tawaya ne, wa aibun, aibi ne, wa bid'atu dalalatin, bid'a ne kuma bata ne. To shi yasa in ba dan muna yin uzuri ba, daga cikin lawazim na bid'a akwai rena annabi. Ƙwarai, a duk idan aka ce an zo abu addini ne, ka yadda annabi ya fi kowa iyawa, ai jira za ka yi shiga gaba, kai ka biyo daga baya. Amma a zo ka yadda cewa annabi ya fi kowa iyawa, an baka ki bari annabin ya shiga gaba, kai ka bi shi daga baya. Sai kuma an zo ka ga wai mutum wai wanda yake da shi zai ce maka wai ba dole sai abin da annabi zai zama addini ba, wai ba dole abin da annabi zai zama addini ba, wai ba sai annabi ya ba sannan abu zai zama addini. Kuma Allah bai turo annabi ba shekara 23 ɗin nan fa sai dan kawai fa yayi aiki, yayi bayani, yayi tabligi. Allah ka ta'ala ka shiryar da mu. Shi yasa za ka ga suna guje mu wannan matsala. In dai ka ce musu abauta wa Allah akan Alƙur'ani da sunna, akan fahimtar magabata na farko, za ka samu dabin da suke ba shi da muhalli a wajen magabatan na kirki. Wa bidalika, da wannan ne ya tabayyanu laka, zai bayyana gare ka, butlanu ma ja'a, bacin abin da ya zo fi fadli salatil fatihi, a cikin falalar salatil fatihi, ma ishtiratul izni, tare da shar'anta izini, fiha, a cikinta. Ba Allah madaukakin sarki da ya ce a yi salati a ƙur'ani, ba a taɓa samu ba a cikin alƙurunin mufaddala wani ya sanya ma wani sharaɗi cewa ga sharaɗin da zai bi kafin yi wa annabi salati ko da rana da lokaci. Ba a taɓa samu ba haka nan a ciki wani ya ce to ga sharaɗin da za ka bi wajen yi wa Allah zikiri, kamar yadda ittijjaniyuna, kamar yadda 'yan Tijjaniya suke da'awa. Wa qad tabayyana subhu, asuba ya riga ya bayyana yanzu da ai lidhi aini ne, ga duk wanda Allah ya sa yana da idan da yake iya gani, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa, yake faɗa a gurare da dama cikin kasidunsa da yake magana. Haka in hasken da annabi ya zo da shi daga wajen Allah bai ishe ka ba, fahimtar sahabban manzon Allah alaihi wasallam bata ishe mutum ba, to babu wani abu kuma da zai ishi mutum, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin abin da ya faɗa lokacin da yake wannan magana. Da haka mu Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah ta ishe mu akan fahimtar mutanen kirkin farko. Wanda ya ga a shi ba su wadace shi ba, akwai wani abu da yake ganin zai ishe shi, wannan kuma matsalar sa ce, aikin ya rage nashi. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa fa'ala uqulikum al-afa'u fa innakum adaytumul ma'qula wal manqula wa talabtum amran muhalan wa huwa idrakul huda wa talabtum amran muhalan wa huwa idrakul huda la tatba'una rasula wa za'amtum anna al-uqula kafilatun bil haqqi 'ayna al-aqlu kana kafila فهو الذي يقضي فينقض حكمه وأقل ترون كليهما مألولا وتراه يجزم بالقضاء وبعد ذا يلقى لديه باطلا معقولا لا يستقل الأقل دون هداية بالوحي تأسيلا ولا تفصيلا. الله كذلك ابن القيم ya ce la yastaqillu al-aqlu, Ba yadda za hankali ya tsayu da kansa duna hidayatin, wato ya iya samun shirya bil wahayi, in ba da wahayi ba, ta asilan wala tafsila, wajen tabbatarwa ko samun abu daki daki. Sai ya ce ƙarfi kaman ido ne, dunan nuri laisa bi mudrikin, in babu haske ba yadda za a iya ganin abu, hatta tarahu bukuratan wa asila. In gari bai waye ba, ba yadda za a yi ido ya buɗe iya gane cewa wannan akwai bambanci tsakanin safiya da yamma. Sai ce fa'iba balamu talatamat amwaduhu wa tami'ita bil ifsad kunta muhila. Da haka ya ce wa idan nubuwatu, idan annabtar da annabi ya zo da ita daga wajen Allah, lam yanalka diya'uha, haskenta bai ishe ka ba. Sai ya ce fal aqlu, hankali, la yahdika qattu sabila, har abada babu yadda za a iya shiryar da kai zuwa ga ainihin wato hanya. Da haka ya ci gaba da ce cewa nurun nubuwati, hasken da annabi zo da shi daga wajen Allah, mislu nuri shamsi, kwatankwacin hasken rana ne. Amma fa lil ainil basirati, ga idan da yake gani, fattakhidhu dalila, ka riƙe shi a matsayin dalili. Da haka ya ce turqul huda, duk wata hanya ta shiriya, masdudatun, an toshe ta, an rufe take, illa ala man amma hadal wahyi wat tanzila. Wallahi sai wanda idawo ibi ta hanyar wannan wahayin da Allah ya saukar na Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya ce fa idza adalta an tariqi ta'ammudan, idan ka kauce wa hanyar annabi da gangan, fa alam bi annaka ma aratta wusula, ka sani wallahi ba kai nufin ka sadu zuwa ga inda kake so ka sadu ba. Da haka ya ce ya taliban darkal huda bil aqli dunan naqli lan talqa li zaka dalila. Ya kai wanda ke neman shiriya ta hanyar hankali ba tare da yayi riko da shiriya ba, har abada ba za ka samu shiriya ba. Wannan shine. Allah ta'ala ka samu dace. Wa ha huna ibaratun, a nan wajen akwai ibara nasuquha, wacce za mu koro ta, li ya ta'ajjaba alqurra'u, dan masu karatu su mamaki, wa yahmadullah, sannan su gode ma Allah ala lafiya, akan lafiya da ya ba su. Wa hiya qawlu sahibul jawahir, ita ce maganan mai Jawahirul Ma'ani da ya a shafi na 96 min al-juz'il awwal fi siyaq fadl salatil fatihi, a cikin siyaƙin falalan ita salatul fatihi. Innaha lam takun min ta'alifil Bakari, ya ce bata kasance cikin har haɗawa shi Bakari ma, walakinahu, sai dai shi Bakarin, tawajjaha ila Allah, ya fuskanta zuwa ga Allah, muddatan ɗawila, lokaci mai tsawo, am yamnahu, akan ya bashi salatan, wani irin salati da zai alan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ga annabi, wanda yake fiha, a cikin wannan salatin akwai thawabu jami'is salawati, akwai ladan dukkan salatoci, wa sirru jami'is salawati, da kuma sirrin dukkan salatoci. Wa tsala talabuhu muddatan, tsawon neman nashi i ɗauki lokaci. Thumma ajaba Allahu da'awatahu, sannan Allah ya karɓa addu'a shi Bakari. Fa atahu malaku, sai mala'ika izo masa, bi hadhihi sahifa, da wannan fallan takarda, maktubatan, abin rubuta, fi sahifatin min nurin, a cikin fallan takarda na haske. Ku duba da kyau ku gani fa, za ku ga cewa Salatul Fatih ba su da magana ƙwaya ɗaya, kamar yadda kuka gani wani ya je ya haɗe haɗe irin yadda wannan ya haɗo wanda muka kunna a baya, ya ce Allahumma qul Allahumma salli khudh min amwalihim sadaqatan tusalli ala, mutum ya je can ya ɗauko ala sayyidina, ya dawo suratu Ali Imran ya ɗauki sayyidina, wane ne wane ne, sai su ce maka to haka Salatul Fati ta samu. Wata magana sai su ce maka a'a, ai ita Salatul Fatin nan tuntuna akwai ta, magana ce ta Sayyidina Ali, kamar da kuga mun kawo, wanda mun yi magana cewa a cikin isnadin akwai Salamatul Kindi. Sannan ko a'a, a ce maka ai wahayinta akai. Abin da ya bani mamaki cikin shi wannan at-takfir din da na yi magana, wanda wani yake so ya mara rashin kunya, shi Sheikh Sharif Saleh da ya zo ya gama magana a ciki fa akan matsalar Salatul Fatin nan, sai da ya gama magana cikin maganganun da yi a nan, sai ya ce qultu wa bidhalika yazulu at-tanziru alladhi qalahu Hafiz ibn Kathir wal jahala allati idda'aha al-Mizzi fi salamati al-Kindi, wa yabqa an naqul inna hadha ad-du'a.
Min ashhari ma nusiba ila al-imam Ali radiyallahu anhu, wa minhu iktasara salatul fati. Daga gare shi ne salatul fati ta takaito akan abin da ake lura da shi. Sai ya ce wala yunafi hadha mashtahara inda sufiya min qawlihim. Wai maganan cewa kuma ta shahara a wajen Sayyidina Ali, bayan ya tabbatar da cewa a'a, Salamatul Kindi ɗin nan sun haɗu da Sayyidina Ali, sai ya ce bai kuma maganan kora maganan sufaye ba, min qaulihim, na faɗa su cewa innal Bakari huwa alladhi talaqaha, shine wanda ya karɓe ta. Sai ya ce fal ilhamu maqbulun min shartihi an yuwafiqa aslan min ash-shari'a yustanadu alaihi. Kaga maganan cewa a nan wajen mala'ika ya zo masa da ita cikin fallen takarda, yayin da shi Sheikh Sharif Saleh yake ƙoƙarin ya awwala maganan, ya nuna cewa kuma wai ilhama ce aka yi. Wai fal ilhamu al maqbulu, ita ilhama wacce ake karɓa, min shartihi, daga cikin sharaɗinsa, an yi wafiqa aslan min shari'a yustanadu alaihi, ya zamantu ya dace da wani asali na shari'a wanda ake dogara gare shi. Wa kadhalika al mubashirat wal manamat, fa inna al ilham as-sahih hina yaridu ala al qalbi la yansibuhu al mu'min al kamil al iman illa ila ghayri Allah, wa laysa dhalika min wahyi an-nubuwah fi shay'in kama sata'arifu. Sai ce wannan ba shi da alaka da wani wahayi na annabta. To amma ba mu sanya za a yi ba, ba mu sanya za a yi ba, ba mu sanya za a yi ba. Shi yana ta ƙoƙarin ya nuna cewa wahayi ne na ilhama. Shi kuma abin da ke rubuta a Jawahirul Ma'ani ba maganan wahayi ake na ilhama ba. قال الحافظ الجليل العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في جلاء الأفهام في الصلاة والسلام على خير الأنام في الفصل الذي عقده لبيان معنى افتتاح الصلاة. افتتاح wannan magana ce ci gaba da yi, ba ta da alaƙa da maganan abin da ya shafi abin nan, kama sa ta'arifu. To shine maganar da ne wani mara kunya ya zo yana so ya mara rashin kunya, wa an yi magana akan maulansu. Shi nan yana magana shi maulana cewa wahayi ne na ilhama aka yi. Wai yayin da ya ƙoƙarin tabbatarwa, sannan ya zo yana maganan wahayi ne na ilhama, cewa walaisa zalika min wahayin nubuwa fi shay'in kama sa ta'arifu. Amma fa cewa aka yi mala'ika ya zo da ita, wannan gashi a shafi na 84 a cikin wannan littafin at-Takfir, akhtaru biɗa tuhaddidu as-salam wal wahda bainal muslimina fi Nigeria. A wannan littafin yi wannan magana. To a wannan maganan ita ce maganan da shi Sheikh Sharif Saleh ya faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya. Duk kuma abin da ke damunsa muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, in akwai wani abu da zai dame shi Allah ya yi masa. To amma wannan maganar da ya faɗa cewa wahayi ne na ilhama ya saba ma abin da ke rubuci. Shi Bakari bai ce an masa wahayi na ilhama ba, cewa yi thumma ja'a thumma ajaba Allahu da'awatahu fa atahu al-malaku, mala'ika ya zo masa bi hadhihi salah maktuba fi sahifatin min nuri, da wannan salatin rubuce a cikin fallen takarda. An kosan duk kosan da mala'ika zai zo da saƙo daga wajen Allah rubutacce, wannan ba yadda za ka yi, dole ya zamanto wannan wani wahayi ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da yake nuna haka, in ba shi da alaƙa da addini, wahayin da aka yi aka yi zai zama addini yanzu da ake bautan Allah da shi. Sun maƙalar sheku, sannan sai shehu ya ce falamma ta'ammaltu hadhihi salata, lokacin da na lura da wannan sallar, wajadtuha, na same ta, la tazinuha ibadatu jami'il jinn wal insi wal mala'ika. La tazinuha, wato ba za a auna ta da ibadan aljanu da mutane da mala'iku ba ta daidai da wannan salatul fati lima ugule ba. Jama'a ku duba ku gani fa. Na farko maganan cewa wahayi aka yi, wahayi wannan kenan. Na biyu maganan cewa ibadar mala'iku da aljanu da mutane ba za su iya yin daidai da ita ba a ma'auni. A ina ka samu wannan? Shi ne abin da yake da ban mamaki. Sannan a samu wani malami yana ƙoƙarin ba wannan abin kariya. Saboda shi ya ce wahayi ne na ilhama.
Saboda haka ba kaza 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 kaza. To amma ba magana ba ce ake yi ta, a'a, mala'ika ne izo da ita a rubuce a fallan takarda aka kawo. Sannan gashi kuma wannan salatul fati din ba ta yi daidai ibadar mala'iku da ta aljanu da mutane ba su daidai ba, za a iya auna su da ita ba. Qala Sheku ya ce wa qad akhbarani sallallahu alaihi wa sallama, ya bani labari, yana nufin Annabi, an sawabil ismil a'zam, akan girman sunan al-ismul a'zam. Fa qultu, sai nace, innaha aktharu minhu, lallai ita ta fi shi. Fa qala sallallahu alaihi wa sallama, bal huwa a'zamu minha wala taqumu lahu ibadatun. Bal huwa, a'a, shi al-ismullah al-azam a'zamu minha, ya fi ta girma, wala taqumu lahu ibada, da haka babu wata ibada da za ta tsaye gare shi. Sai ya ce wa fi hadal kalami dalilun, a cikin wannan magana akwai dalilin cewa ala anna hadal bakariya allazi za'amu, wanda suka faɗi cewa annahu tawajjaha ila Allah ta'ala, ya fuskanci Allah, wa tahala ilaihi muddatan, yana cewa Allah da addu'a tsawon tsawila, lokaci dogo, liyamhanahu, dan yi masa baiwa, salatan, wani irin salati, fiha, a cikinsa akwai sawabu jami'is salawati, dukkan ladan salatoci, wa sirru jami'is salawati, da kuma sirrin dukkan salatoci, kana ajhala min himarihi. To inda a ci yana da jaki, to gara ma jakin wajen daƙiƙanci da shi. In saha anhu hadal khabar, in wannan labarin ya inganta, shi Bakari ya faɗi wannan, to in yana da jaki, yin ji Taqiyuddin Hilali, to gara ma jakin da shi wajen dabbanci da rashin sanin ya kamata. Li'anna Allah ta'ala qad a'ata jami'al muslimina. Ba mamaki wani ya ce, to dan me za a kalli mutum a ce gara dabba da shi? Sai mu ce maka eh, ai akwai mutanen da Allah madaukakin sarki haka ya faɗe su a Qur'ani, ya ce kuma gara dabbobi da su. Ka tafi Suratul A'raf, zaka ga inda Allah madaukakin sarki yake wannan magana. Akwai mutanen da shi ya halicce su, halittarsa ne. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya kalle su ya ce wala qad zara'ana, mun yi halitta ba dan komai ba, li jahannama, dan jahannama ta ɗiba kawai. Kuma Allah ya ce kasiran, tana da yawa. Zaka sa aljinni wal insi, akwai a cikin mutane, akwai a cikin aljanu. Amma Allah ya faɗi sifar su, ya ce lahum qulub. Zaka ga mutum ga zuciya Allah ya bashi, amma la yafqahuna biha, bai fahimci addinin Allah da ita, ba sa gane addini. Walahum a'yunun, ga su da idanu, amma la yubsiruna biha, ba sa ganin gaskiya da wannan idan. Walahum azanun, ga su da kunne, in ji Allah, amma la yasma'una biha, ba sa sauraron gaskiya su ji. Allah sai ya ce ula'ika kal an'ami, wa'annan kaman dabbobi suke. Sai ya ce balhum adallu, Allah ya ce gara ma dabbobi da su. Da haka ula'ika humul gafiluna, wa'annan su ne rafkanannun mutane. Haka in ka dawo cikin Suratul Furqan, haka Allah zaka ga yana magana akan wasu mutane, yana maganan cewa gara dabbobi da su. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa wato wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula. To har Allah madaukakin sarki ya ji inda yake cewa am tahasabu, kana tsammanin anna aktsarahum yasma'una aw yaqilu? Sai ce inhum illa kal an'ami, sai ce balhum adallu sabila. Allah ya ce kaman dabbobi suke. Da ƙarshe ma Allah ya ce kai, gara ma fa dabbobin da su fa. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki a Suratul Ahqaf ko a Suratul Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, akwai mutanen da haka Allah madaukakin sarki ya faɗe su, ya ce wallazina kafaru, wayanda suke kafirai ne. Sai da ya ce inna Allaha yudkhilu allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Sai ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru maswal lahum. Allah ka tsare mu da irin wannan rayuwar. Allah ka tsare mu da irin wannan rayuwar. To da haka shine malam yake faɗa, ya ce to gara ma jakinsa da shi, gara jakinsa da shi. In saha Li'anna Allah ta'ala, domin Allah, faqad a'ata jami'al muslimina, Allah ya ba duk al'ummar musulmi salatan, salatin da hiya afdalu min, hiya min afdalis salawati, salatin da tafi kowane salati. Wala ta'diluha salatun aslan, babu wani salati da ta yi daidai da ita asali, illa idza kana hunaka man yaz'umu anna Muhammadan, sai fa idan an samu wanda zai iya fitowa ƙiri da muzu ƙuru-ƙuru ya faɗa wa duniya cewa Annabi Muhammad alladhi allamana iyahu, wanda ya sanar da mu wannan salatin, yujadu man ya'diluhu, zai ce mana akwai wanda ya daidai da Annabi, aw yakunu afdala minhu, ko ya ce ya fa annabin. Wa hada kufur, wannan kuma duk wanda ya faɗi wannan arne ne. Haka in ba za ka iya fitowa ba ka ce ga wani abu, ga wani mutum wanda ya kai Annabi ko ya fi Annabi, to duk maganar da ta fito daga bakin Annabi ta tabbata ya yi ta, ka ɗauko maganan wani ka ce maganan wannan wani ta fi maganar Annabi, daidai take da ka ɗauko wannan mutumin ka ce wannan mutumin ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da Taqiyuddin Hilali yake faɗa. To kuma wayannan mutanen wasu daga cikinsu ba su da kunya, ta yadda ba su da kunyar da suna iya wato kallon al'amura ta irin wannan su fito su faɗa. Yanzu ba jiya nan na faɗa muku ba a karatun nan, na ce ana samu wani a cikinsu saboda rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata yana iya kallon tsabar idan mutane ya ce musu wai ba dan Shehu Ibrahim ba da ba a samu manzan Allah ba. Wani wannan magana shi da kanshi ya yarda cewa maganar da ya kwaba ne, sannan wani wanda ake ganin yana da karatu ya sake fitowa ya ce wai a'a, waccan maganar da wancan ya yi daidai ne, wai ba a gane ba abin da yake nufi, wai ba dan Shehu Ibrahim ba da ba a san manzan Allah ba. Duk wannan magana akwai tarbiyya a ciki, akwai sanin ya kamata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Akwai? Babu. Saboda haka irin wannan abubuwan da suke faɗa, malaman su suka faɗa, shi ya bayi zuwa ga mutum ya ce zai wulaƙanta Annabi ko ya taka Annabi. In suna so su yaudari mutane su bautar da su, sai su raba da Annabi. In sun gama cimma buƙatar su daga ƙarshe kuma sai ka zo sai ka ga a aikace annabin ba wata kima yake da shi ba. Mutanen da suka mai da Annabi idan ma karatu ne annabin ne zai taso ya zo ya karantar da su. Nan ba na zo na kunna ba, ga malami yana faɗa cewa wai rafaqa ni min Kaulaha Aminu, Shehu Ibrahim ya taso daga Kaulaha zai zo Najeriya, wanda ke mai ɗan rakiya Annabi Muhammad ne. Ai da yi wannan, ai yau inda wani ne cikin mu ya faɗi wannan maganar, ai da an shiga uku ai. Saboda haka wannan maganar da Alfazazi ya faɗa, ya ce ala kulli fannin faddalallahu fannahu, akan kowane fanni Allah ya fifita fannin manzon Allah. Yadda ba za ka iya cewa ba ga wani mutum ya kai daidai da Annabi ko ga wani mutum ya fi manzon Allah, to duk wanda ya ɗauko maganar wani, maganar Annabi ya faɗa, ya ce ga maganar Annabi ga maganar wani, wannan maganarsa ta yi daidai da ta Annabi ko ta fi ta Annabi, to daidai kake da ka faɗa wa mutane ka ce ga wani mutum daidai yake da manzon Allah ko ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka maganar Salatul Fatih nan, karanci abin da za ku yi da kun bar shi a matsayin lafazin salati kamar yadda kowane musulmi ke yin salati ga Annabi, a inda ibada ba ta kassase cewa ga salatin da za a yi ma Annabi ba. Sannan wannan falalar duk da kuka faɗa a kanta, ku yadda ƙarya ce, babu ita, babu nassi a Ƙur'ani ko hadisi da ya zo ya tabbatar da wannan falalar Salatul Fati. Sannan maganan cewa tana ibadar aljanu da mala'iku ba za su yi daidai da ita ba ga baki ɗaya, wannan magana, duk wannan magana ƙarya ce, ku yi watsi da ita. Inda kan ana rigima ne kan lafazin na Salatul Fati kaɗai, to da ba shi ba ne mahallin niza. Maganan an yi wahayi, maganan cewa ta fi ibadan aljanu da mala'iku, maganan kaza, maganan kaza, nan ne inda rigima yake. To da kun zo kun kawo abubuwan da ma anzalallahu biha min sultan, kuna so kuma dole sai kun ɗora wa mutane shi, kuma ku nuna cewa duk wanda bai yarda da wannan abun ba, bai gamsu da shi ba, makiyin Annabi ne, bai san addini ba, bai san Allah ba. Yaushe za a yarda da wannan? To akan wannan ne sai ga kawai wani yaro ya taso yana neman ya maka rashin kunya cewa kaza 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 na makamantansu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Mala Ali yana nuna lokaci ya za mu tsaya nan, yanzu nan za mu ci gaba da halka ta gaba. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.